Idan aka ce UTI, wato urinary tract infection, yana nufin infection da yake faruwa a urinary system na mutum. Idan aka ce urinary system, shi kuma wani system ne da yake kula da ƙerawa da kuma fitar da fitsari daga cikin jikin mutum. So idan aka samu infection a cikin wannan system ɗin, shine ake kira da UTI. To kamar yadda kuke gani, ga urinary system nan ya ƙunshi abubuwa kamar su kidneys, wato ƙodoji guda biyu, sai ureters, wato hanyar da ke ɗaukar fitsari daga cikin ƙodan an yi zuwa ƙasa, sai bladder, wato ma'ajiyar fitsari, inda idan fitsari ya taru a ciki lokacin ne zaka fara jin kana jin fitsari, kana so ka je kai fitsari, sai kuma urethra, wato inda fitsarin yake bi ya fito wajen jikin mutum. So shi wannan urinary tract infection ɗin kala biyu ne: akwai upper urinary tract infection, sannan kuma akwai lower urinary tract infection. Upper urinary tract infection shine yake affecting kidneys da kuma ureters, wato da ƙodoji da kuma waɗannan masu kama da pipes ɗin da suke ɗauko fitsari daga ƙoda su zo da shi bladder. Su ne in suka samu infection ake cewa mutum ya samu upper urinary tract infection. Idan kuma aka samu da bladder, wato ma'ajiyar fitsari, da kuma urethra, wato pipe ɗin nan da yake ɗauko fitsari daga cikin bladder ya fitar da shi zuwa wajen jiki, sun samu infection, shi ake kira da lower urinary tract infection, wanda kowanne yana da nashi kalan alamomi da suke nuna cewa shi ne. Abin da nake nufi shine, idan upper urinary tract infection mutum yake da, akwai alamomi da za su nuna cewa upper urinary tract infection ne. Idan kuma lower urinary tract infection ne, akwai alamomi da za su nuna cewa lower urinary tract infection ne mutum yake fama da shi. Kafin mu je cikin alamomin, zan muku bayanin abubuwan da za su iya sa mutum ya kamu da su waɗannan infections ɗin. Abu na farko shine shekaru, ya fi kama tsofaffi kan matasa. Abu na biyu, idan aka samu mutum yana da kidney stone, wato mutum yana da duwatsu a cikin ƙodan shi. Abu na uku, idan aka samu mutum already ya saba kamuwa da wannan urinary tract infection ɗin. So idan mutum yana da history na previous UTI, akwai yiwuwan ya ƙara samun urinary tract infection. Abu na uku, idan aka samu a wani gaba a cikin urinary system ɗin an samu abin da ya toshe, fitsarin baya wucewa yadda ya kamata, abin da ake kira obstruction. Abu na gaba, diabetes. Idan aka samu mutum yana da ciwon shuga, akwai yiwuwar ya ta yawan kamuwa da urinary tract infection. Abu na gaba, ciki. Masu ciki su ma suna da high chance na su ta samun urinary tract infection. Abu na gaba, idan aka samu mutum ana yawan saka mishi catheter, wato wannan roban da yake taimakawa gurin zuƙo fitsari daga cikin bladder mutum zuwa wajen jikin mutum, shi ma akwai yiwuwar ya dinga samun urinary tract infection. Abu na gaba, idan aka samu mutum yana da wani ciwo da yake sa shi baya samun dama ya fitar da duka fitsarin da yake cikin bladder shi, shi ma wannan zai iya sa mutum ya dinga yawan kamuwa da urinary tract infection. Abu na gaba, idan aka samu mutum immune system ɗin shi is weak. Wannan generally ba UTI kaɗai ba, idan aka samu immune system ɗin mutum ya yi ƙasa, maybe akwai wani abu da ya sa, ko wani magani ko wani ciwo da yake da yake sa immune system ɗin shi ya ƙasa. Tabbas wannan mutum zai ta samun matsalan kamuwa da cututtuka, especially infection, saboda sojojin da suke a jikinka da suke faɗa da cutan idan shigo jikinka sun ragu. So kun ga akwai yiwuwar cutan da ya shigo ya ci galaba kan jikinka ya kama ka. So sai alamomin urinary tract infection. Kamar yadda na gaya muku, akwai upper urinary tract infection, akwai lower urinary tract infection. So za mu fara da alamomin lower urinary tract infection, wato wanda yake affecting bladder da kuma urethra. Alama ta farko shine jin zafi yayin fitsari. Mutum zai dinga jin kamar ana ƙona mai abu lokacin da yake fitar da fitsari. Abu na biyu, yawan yin fitsari, wato da ka yi fitsari a jima kaɗan ka koma ka ƙare. Abu na uku, yawan jin fitsari ya matse ka. Zaka ji fitsari ya matse ka sosai, ko da zaka je sai ka yi fitsari ɗan kaɗan. Shi ma alama ne na UTI. Abu na huɗu, ganin jini a fitsari. Yayin da mutum ya je fitsari sai dinga ganin jini yana fitowa tare da fitsarinsa. Abu na biyar, yin fitsari mai hazo-hazo. Zaka yi fitsari, instead of ka gane shi clear kamar ruwa, ko da dai a ce ya ɗan yellow yellow, amma sai ka gan shi da hazo-hazo kamar an kaɗa shi da wani abu. Abu na shida, yin fitsari baƙi. Sai mutum ya fitsari kamar coke, wasu kuma su fitsari kamar tea. Abu na bakwai, yin fitsari mai wari. Mun san normal warin fitsari da in ka yi ya ɗan ɗau lokaci zaka dinga jin yana zarin fitsari. To sai ka yi fitsari mai wari, ba irin wannan zarin ba. Abu na takwas, jin ciwon mara. So sai alamomin upper urinary tract infection wanda yake affecting kidneys da kuma ureters. Na farko, zazzaɓi, jin zazzaɓi ya kama mutum. Na biyu, jin amai, mutum ya ta jin amai. Na uku, yin aman, mutum ya zauna ya ta amai ba ƙaƙƙautawa. Na huɗu, jin ciwo a gefe-gefen ciki, wato mutum ya ji gefe-gefen cikin shi yana mai ciwo sosai. So waɗannan su ne kaɗan daga cikin alamomin da za su iya nuna cewa mutum yana da upper urinary tract infection. Idan mutum ya samu wasu daga cikin waɗannan alamomin da na lissafa, sai ya ƙoƙari ya je asibiti, saboda the earlier the better. Kowane ciwo kake da a duniya, idan aka gano shi da wuri ya fi da a ce sai ya daɗe a gano shi. So yana da kyau idan ka samu any alama daga cikin alamomin da na lissafa, Sai ka garzaya ka je asibiti da wuri domin a gano me yake damun ka, me ya sa maka wannan UTI ɗin, a baka maganin da ya dace da kai. Allah ya sa mu dace.